Insha Allahu. A ran nan mun yi bayani akan pullback. So ba mu samu mun hau mun daɗe ba. So insha Allahu yau za mu ɗan yi deep explanation akan pullback. Yawwa. Ta yaya za ka gane pullback? So ta yaya za ka gane pullback a kasuwa? So insha Allahu abin da za mu zo mu yi magana a kai kenan. Ran nan dai mun fara, amma yau za mu yi cikakken bayani akan pullback. Yawwa. Idan muka ce pullback, ba wani abu muke nufi ba, muna nufi ne ka bi trend kawai. Ka bi trend. Yawwa, ka samu market ka bi trend. So idan ka zo trading pullback, abu mafi mahimmanci shine ko da yaushe za ka samu pattern. In dai kana so ka samu pullback mai kyau, za ka samu pattern. In ka samu pattern, sannan kuma za ka samu confirmation. In ka samu confirmation, sannan kuma za ka yi avoiding key level. Key level is very very important, ka yi avoiding key level. Saboda me? Market idan yana key level, at any time yakan yi reverse. So kaga in ka ce za ka yi pullback baka kula da key level ɗinka, so kaga market zai iya maka reverse at any time. Kaga kamar nan gurin, nan muna da pullback daga two deviation. So kaga wannan engulfing ne. So amma after wannan trade ɗin da ka yi, kada ka sake yin wani trade saboda kana da zone a nan. Kaga engulfing zone a nan. So after wannan zone, market immediately zai iya juyawa. Ka gani? Kaga market ya juya a nan. Saboda me? Kana da engulfing zone. Duk sanda kai breaking ɗin engulfing zone, mun yi wannan, yawwa, za ka expecting market ya reverse. Haka market ya maka closing a zone, za ka expecting ya reverse. So nan ma kaga ka samu pullback daga 200 EMA. Amma me yasa after one candle da ka samu wannan engulfing ɗin, in ka tafi da bias, after one candle sai market ya juya? Sai ka duba can, sai ka duba baya nan, za ka ga akwai dalili. Ka gani? Ka ga dalilin da ya sa market ya juya. Ka gani? Immediately after wannan pullback ɗin, ka ga market sai ya juya a nan gurin, saboda nan kana da sellers area. So ko da yaushe in za ka yi trading pullback, ka rinƙi kula. In ba ka samu strong, very strong trend ba, ka samu alignment na EMAs. Yawwa, so su ma ko ka samu, in dai kana da zone, ka rinƙi kula. Kaga kamar nan pullback ne, pullback ne nan. Ka gani, daga 20 EMA in form of engulfing, gashi nan, sai ka tafi da sellers. Kaga bai yi nisa ba sai ya reverse. Saboda me? Ga wannan engulfing zone nan, gashi nan. Kaga nan zone ne, gashi ne maka indicating. Nan ya nuna maka yayi engulfing, yayi pullback da engulfing, za ka tafi da sellers. Ka gani? So nan saboda ya ɗan yi gap, shi yasa ka ga me? Sellers sun sake shiga. After wannan sellers ɗin, saboda ka samu weak candle, kaga buyers sun shiga saboda ka yi breaking engulfing zone irin strong downtrend. Dama muna trading engulfing zone after breakout a strong trend, muna yin after breakout ne. Yawwa, muna yin shi after breakout. Amma nan kaga ka sake samun pullback a nan. Da ka sake samun pullback a two deviation, kaga market yayi ƙasa, ya sake yin ƙasa a one deviation, I mean. Ka gani? So a nan gurin kana da dark cloud cover, ga ta nan. Sai ka samu after dark cloud cover, sai ka samu strong candle, kaga zaka tafi da sellers a nan. So amma nan in ka duba wannan candle ɗin naka, weak candle ne. Ko da yaushe ka rinƙi duba upper and lower shadow na candle ɗinka, zai nuna maka cewar market me market shi ma losing momentum ne, market ba shi da ƙarfi, at any time zai iya juyawa in ka samu irin wannan pattern ɗin. So ko da yaushe in ka samu irin wannan pattern ɗin, sai ka yi taka tsantsan. Yawwa, saboda me? Saboda market zai iya ya juya maka ko da yaushe. So ka gani? So nan kaga kana wani strong pullback a nan.
Ka gani? Very nice pullback a nan gurin. Amma kaga trend ɗin yayi tsayi saboda baka da wani zone, baka da wani engulfing zone a nan. Ba inda ka ga wani alamun engulfing zone a nan gaba ɗaya. Ka gani? Baka da shi. So da ka samu pullback daga 20 EMA, ka gani? In form of evening star, sai ka samu me? Wannan ya sunan shi? Spinning top, spinning top continuation ne, sai ka tafi da sellers. Nan fa wannan strong candle ne, amma me? Yayi closing a two deviation, ka ƙyale shi. After breakout na engulfing na two deviation, kaga ka samu rejection, ga marubozu nan continuation, sai ka tafi da sellers. Wannan ma strong candle ne, yana ƙasan two deviation ɗin nan, kuma ya rejecting daga two deviation ɗin. Next candle zai yi ƙasa shi ma, sai ka tafi da sellers. Ka gani? Sai ka tafi da sellers. So kaga a nan kana da opportunity mai masu kyau a nan, saboda me? Da ka samu wani pullback ɗin in form of evening star, ka samu spinning top, kana da trading ɗaya, sai ka tsallake wannan. Saboda me? Saboda ya close a two deviation. Market it can reverse. Yawwa, market zai iya reversing. So amma da kaga market bai reverse ba, yayi breaking two deviation da wannan Bollinger ɗin, ai da wannan abin nan, ya sunan shi, marubozu. So kaga zaka tafi da sellers a wannan candle ɗin. Shi ma wannan candle ɗin yayi rejecting daga me? Two deviation. Ya samu me? Ya samu resistance daga two deviation. Ya maka signifying ɗin cewar next candle market zai ƙasa, market zai ƙasa next candle, shi ma sai ka tafi da sellers. So kaga ka samu trading ɗinka a nan masu kyau a har guda, kaga ɗaya, a biyu, uku. Ka samu trading guda uku masu kyau a nan gurin. Saboda me? Ka samu pullback daga 20 EMA. Na gaya muku, most of the time idan kana strong downtrend ko strong uptrend, an fi samun pullback daga 20 EMA. Ya fi zama strong, ya fi zama strong. Saboda me ya fi zama strong? Saboda daga 50 EMA, in ka je 50 EMA ka samu pullback, kusan kana ranging market, saboda kana between 50 and 20. Daga lokacin da market ya tsallaka 20 EMA, trend strong strong ya fara weak, yana weakening. Amma inda yana below 20 EMA, kana strong downtrend. Haka in yana above 20 EMA da sauran EMAs, kana strong uptrend. So saboda haka daga lokacin da ya ratsa maka 20 EMA, so za ka ga trend ɗinka, strong na trend ɗinka ya ragu. Shi yasa a 20 EMA muka fi samun mai strong pullback. Mun fi samun strong pullback a 20 EMA. Daga lokacin da market ya ratsa mana 20 EMA, za ka ga market mai, za ka ga ƙarfin trend ya ƙare, ƙarfin trend ya ƙare. Yawwa. So ko da yaushe abin da za ka rinƙi la'akari da shi kenan. In dai ka ga market ya ratsa 20 EMA, to kakka ba da amanan cewar za ka samu wani strong wannan, ka samu wani strong pullback. Yawwa, zai wahala kaga ka samu wani strong pullback a wannan situation ɗin. So bari mu duba wani. Yawwa, so ka ga wani pullback a nan, ka gan shi, very nice pullback. Amma me? Sai ka kula da wannan engulfing zone ɗin. Ga wani engulfing zone. Idan ka ga market ya yi approaching engulfing zone, duk da ka ga kana strong downtrend, sai ya yi break out zai juya, sai ya break out zai juya. So ka ga a nan za ka samu trading after wannan pullback ɗin. Gashi nan ka sami engulfing, gashi nan ya nuna maka engulfing candle. Ka samu spinning top, sai ka tafi da sellers. Wannan strong candle ne, sai ka tafi da sellers. Amma wannan yayi me? Yayi exhaustion candle, sai ka bar shi. Saboda me? Kana da engulfing a nan. At any time market zai iya reverse, duk da me? Kana da strong downtrend. Ka gani? Saboda me ya ci gaba ya ƙasa? Saboda wannan ya ɗan gap up. Ka gani? Amma da ya gama wannan candle ɗin fa, kaga sai buyers suka shiga a nan, duk da weak buyers ne. Amma in ka sami entry point still wannan na wannan engulfing zone ɗin. Yawwa, wannan buyers ɗin da ka gani saboda wannan engulfing zone ɗin ne. Da ba wannan engulfing zone ɗin, me ba ka ga wannan buyers ɗin sun shiga ba, ba za su shiga ba da babu wannan engulfing zone ɗin. Ina fata dai ana ji na. Na kamar network ya ɗan tsaya ko? So ana ji na kuwa? In ana ji na a rubuta. To, network ya maƙale, ashe ni ina ta surutu.
To bari in duba network ɗin, in ga yana reconnecting. So bari in duba network ɗina ne. So network ne disconnecting. Gashi nan ina dubawa. So ban sani ba ko ya dawo. So bari mu ga. Yawwa, so gashi nan ya dawo, network ne ya ɗan fitar da ni. Network ne ya ɗan fitar da ni. So ana ji na yanzu? In ana ji na a rubuta. Ana ji na? Ana ji na? In ana ji na a rubuta, za mu ci gaba. Ok, to dama network ne ɗan bani matsala, so gashi nan ya dawo. Za mu ci gaba insha Allah. Yawwa, so ko da yaushe idan za ka yi pullback trading, me za ka rinƙi la'akari da shi? Ka rinƙi la'akari da key levels naka da zones, saboda me? Za su iya, market zai iya maka reverse at any time. Yawwa, market zai iya maka reverse at any time. Ka rinƙi tsayawa kana samun good opportunity. Yawwa, so kaga idan ka duba nan gurin, gaba ɗaya nan baka da wani zone a nan. Ka gani? Baka da zone, baka da engulfing zone, baka da wani strong key level a nan. Sai ka samu pullback a nan. So kaga nan za ka yi trading ɗinka mai daɗi a nan gurin, ba taraddadi. Saboda me? A nan idan ka duba market ya yi strong pullback ne a nan. Gaba ɗaya ma pullback ɗin ya yi breaking ɗin two deviation. So gaba ɗaya kandalan a below two deviation suke tafiya. Ka gani? Duka a below two deviation suke tafiya. So kaga a nan kana da chance mai kyau da za ka rinƙi trading ɗinka. Illa iyaka me? Mun yi entry point, ka rinƙi ƙoƙarin ko da yaushe kowane irin trade za ka yi, ka rinƙi ƙoƙarin samun entry point. Nan gaba za mu zo mu yi non rejection trading setup, shi baya buƙatar entry point. Za mu zo mu yi shi. Amma for now, ko da yaushe ka rinƙi ƙoƙarin me? Neman entry point. Yawwa, ka rinƙi neman entry point. Ka ga nan ka samu pullback mai kyau. Ka gani? In form of evening star. Ka gani, za ka tafi da sellers. Wannan strong candle ne. Za ka tafi da sellers. Wannan ma strong candle ne. Gashi na yi rejecting daga two deviation. Put option. Ka gani? Sai ka haƙura nan saboda wannan ya yi wick a ƙasa. Sai maka marubozu. Sai ka tafi da put option. Ka gani? So ka ga in ka samu waɗannan trading ɗin sun ishe ka. Yawwa, ba za ka ce gaba ɗaya sai ka yi kowane trading ba. Ka ga in kai ɗaya, kai biyu, kai uku, sai ka ƙyale wannan. Kai uku, ina zuwa. Nan ka yi ɗaya a nan, ka yi biyu a nan, ka yi na uku a nan. Za ka ƙyale wannan marubozu'n saboda wannan candle ɗin ya ɗan yi wick a ƙasa. Ba za ka yi wannan ba. Ka gani? Sai ka yi wannan. Kana da trading huɗu a nan, a ɗan wannan range ɗin. Ka ga market sai da yayi very strong wick candle, yayi spinning top, sannan market ya fara reverse. So ko da yaushe pullback trade, in dai har ka tsaya, especially forex trader, especially forex trader. Forex trader in za ka gane ma, kawai ka rinƙi tsayawa kana samun pullback. Zai wahala ka ga kana samun loss. In dai har kai identifying ɗin trend ɗinka, Direction. Ka gani? Kawai ka nemi 20 EMA, ka samu pattern, kai pullback trade. Ka gani? So zai wahala kaga kana samun failure. In ka kana samun failure, to ina jin baka tsaya ka natsu ka samu setup ba. Saboda pullback trade yana da sauƙi sosai, sannan kuma yana ba da riba fiye da yadda kake tunani. Ka ga nan ma gashi nan daga 20 EMA. Especially ka ga EMAs ɗinka suna warwara. Ka gani? Ka ga nan 200, ka ga 100, ka ga 50, ka ga 20, they are far, far, far away. Ko da yaushe is very very important ka ga me EMA suna far. Za ka rinƙi trading ɗinka hankalinka kwance, ka gani? In ka duba tsakanin wannan da wannan. Ka gani? Ka duba very far away. So in ka samu pullback a nan, za ka samu me? Za ka samu riba sosai. Yawwa, especially forex trader. Ka gani? Nan ga pullback nan mai kyau in form of dark cloud. Ka gani? Ka duba trend ɗinka yanda ya ƙasa. Iya nan in ka samu irin wannan trend ɗin a ɗan higher time frame, ba ƙaramar riba za ka samu ba. Saboda ka samu pullback. Most of the time in ka samu pullback, za ka ga sai ya dangane da two deviation yake reverse. Ko ya samu one deviation, bai cika reverse ba, sai dai retracement. Amma most of the time in dai har ka samu pullback mai kyau daga 20 EMA, za ka ga sai ya zo ya taɓa maka two deviation. Ka gani? Sai ya taɓa maka two deviation sannan zai maka reverse. So ka ga a irin wannan situation ɗin za ka rinƙi samun riba fiye da yadda kake tunani idan ka zo yin trading ɗinka. Especially forex trader. Yawwa, forex trader shi ya kamata ka rinƙi tsayawa kana samun pullback trade. Za ka rinƙi samun riba sosai. Saboda ka ga kai kana buƙatar 'yan candle masu yawa wanda za su baka riba, ba kamar masu binary, su candle ɗaya ya ishe su. Yawwa, amma kai as forex trader, so most of the time za ka ga kana buƙatar candle su ɗan baka riba yadda kake a tunani ka samu. Ka ga nan? Ka ga nan pullback ne mai kyau daga 20 EMA. Amma ka ga sai da ya dangane da me? Two deviation sannan market ya juya. So ka ga a wannan situation ɗin, ka ga trade mai kyau a nan gurin. Kana uptrend, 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 market ya dawo 20 EMA. Yawwa, sai ka duba me? Ko da yaushe duba distance na EMA ɗinka. Ka gani? In dai za ka rinƙa duba distance na EMA ɗinka, to ka ga a nan ne za ka yi expecting me? Pullback mai kyau. In dai normal normal, ba news ba, ba news ba. Eh, yawwa, sai dai ko news, ka san news sai ya zo ya ɓata maka kasuwa. Amma a normal market ka gama duba news ɗinka, baka da news. So ka ga irin wannan pattern ɗin, da ka ga pattern a EMA a 20 EMA, to pullback ne mai kyau. Za ka samu pullback mai kyau. Yawwa, za ka yi trading ɗinka hankalinka kwance. Yawwa, so ka ga a irin wannan trading ɗin, insha Allahu za ka rinƙi samun riba fiye da yadda kake tunani. Yawwa, so ka ga nan ma gashi nan. Nan ma pullback ne, fake breakout na 20 EMA. Nan ma ka ga pullback. Ka gani? Ka gani? Nan ma pullback. So za ka gani in dai kana da EMA suna warwara, to ya market yakan yi pullback daga 20 EMA. Is more stronger. Za ka ga duk gashi nan pullback ne nan daga 20 EMA, daga 20 EMA. Ka gani? Daga lokacin da ya gitto ya zo 50 EMA, market trend ɗin, trend strength ya ragu. Yawwa, strength na trend ya ragu. Ka gani? Kamar nan gashi nan pullback daga 20 EMA. Amma daga lokacin da market ya yi breaking 20 EMA ya to wajen 50 EMA, ka gani? Bai dawo ba sai da ya zo 2 deviation sannan ya ci gaba da tafiya sama. So amma me? In za ka yi pullback trade ɗin, ba wai kana ganin market ya zo 20 EMA ka kama yin pullback trade ba. Ka bari ka samu confirmation, ka samu pattern. In ka samu pattern, sannan ka rinƙi duba baka da engulfing zone, baka da wani strong support and resistance kusa da kai. Saboda me? In kana da engulfing zone, ka gani, market da ya zo ya yi touching zai juya. Market ɗin ya touching zai juya. Ka ga nan, nan zone ne, ka gani? In ka duba nan gurin, ka ga zone ne. Ka gani? Da market ya yi rejecting, ka gani? Da market ya yi breaking, ka ga sai ya juya. To kar ka ce za ka yi ta continuation trade in kana da zone. Yawwa.
In kana da zone, market reverse yake a 90% of the time, ko mu ce dai 80, mu rage 80% of the time a zone market reverse yake, a engulfing zone market reverse yake. Yawwa, ko da kana against major trend, da yayi breaking, ka gani, za ka ga yayi reverse. In ko kana ranging market, da ya zo ya taɓa maka, ka gani, ka ga reverse. Ka ga nan ma gashi, ka gani, reverse. Ka gani, engulfing, gashi nan engulfing. Duk sanda market ya zo, ka gani, yayi reverse. Nan ma gashi nan ma ya zo yayi reverse. To duk lokacin da ka ga zone, in kana continuation trade, kai taka tsantsan. Yawwa, in dai ka ga zone, to market zai iya yi maka reverse. Yawwa, market zai iya yi maka reverse at any time. Saboda haka sai a rinƙi taka tsantsan. In kai continuation trader ne, in kana trader na continuation, to sai ka rinƙi kula da zone ɗinka. Baka a zone, yawwa, in baka a zone, kaga za ka yi continuation trade ɗinka. Ka kamar nan gurin gaba ɗaya, idan ka duba nan, ka duba very nice nan gurin, nan area gaba ɗaya baka a zone, baka da zone, za ka yi very nice continuation trade. Ka gani, ka gani, ka gani. Amma nan fa ga zone ɗinka, market yana breaking zone, kaga sellers suka shiga. Saboda mai major trend up trend, na gaya muku a major trend up trend muna trading engulfing zone after breakout ne. Ba ma yi idan ya closing a zone. Idan me muna against major trend, sai yayi breakout yake reverse. Amma muna tafiya da trend, da ya taɓa zai mana reverse. So ko da yaushe ka rinƙi kula da zone. Yanzu ka gan kana trading continuation, da kaga kai approaching zone, sa stop loss ɗinka before zone. Aha, take profit, I mean. Sa take profit ɗinka before zone. Saboda me? Yana zuwa zone market zai juya. Yana zuwa zone ɗinka market zai juya. So shi yasa it's very very important ka rinƙi kula idan ka zo trading ɗinka, ka rinƙi kula da zone ɗinka. Saboda me? Zone da yawa yana kada mutane. Sai ka tafi da sellers sai ka ga buyers sun shiga. Sai ka tafi da buyers sai ka ga sellers sun shiga, ka rasa menene. To ashe baka sani ba zone kake. Kana engulfing zone ne. Saboda ka gani, za ka ga yawanci in dai kana zone za ka ga market. Kaga wannan da ke up trend ne. In ka duba, ka ga zone ɗinka, ka ga ga engulfing nan, ka ga market yana zuwa nan ya juya. Yana breaking, yana breaking, ka gani, sai ya juya. Saboda nan gurin. Ka gani? Nan ma gashi. Ka gani, yana da ya zo ya closing ya juya. So ka ga ko da yaushe ka rinƙi kula gaskiya. Yawwa, irin nan gurin shi ke kakkada mutane ba sa ganewa. So falillahi dai hamdu, amma yanzu tunda muka samu wannan zai avoiding ɗin faɗuwa. Za ka rinƙi kula in ka zo trading ɗinka, in continuation za ka yi, da ka ga nan area, ka ga zone. So sai ka taka tsantsan. In kuma da engulfing zone kake trading ɗinka, to ka ga zone gashi nan, sai ka yi trading ɗinka. In kuma continuation ne, irin nan gurin ka taho da buyers, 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 ka ga after wannan candle ɗin, aha, ga ka da zone gashi nan guda biyu. Kada ka tafi da buyers, sai kai taka tsantsan. Duk da me kana major trend yana up, amma me akwai probability na shiga da sellers. Gashi nan, ka gani, sellers sun shiga. Duk da major trend ɗinka up ne, ka gani, ba ma breakout yayi sosai ba, sellers suka shiga. So saboda haka da ka taho da buy, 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 da ka ga ka yi approaching zone, kai taka tsantsan. Yawwa. Yawwa, so kaga nan ma kaga pullback mai kyau a nan gurin. Ka gani? Kaga pullback mai kyau? Ka samu pullback mai kyau a nan. Very nice pullback. Ka gani? Da ka samu pullback mai kyau, ka gani, kaga inverted hammer, continuation, spinning top, ka gani? Amma kaga buyers sun shiga a nan gurin. Da buyers suka shiga, amma still spinning top suka yi. Still spinning top ne, kuma ka samu rejection daga two deviation lower. Sai ka tafi da sellers. Sai ka sake samun wani spinning top, ka gani? Sai hammer, ka gani? Sai da market ya je two deviation. Idan kana so ka gane market yana so ya reverse, ka kalli two deviation ɗinka ya fara flat. Ya fara kwanciya. Aha, amma in ka ga two deviation ɗinka ya kalli ƙasa. Ya kalli ƙasa. To.
To me probability na cewar market zai ci gaba daga. Amma idan ka ga ya fara flat fa, ka gani, abin da muke cewa far away from two deviation. Za mu zo mu magana far away from two deviation, shi ma losing momentum ne. In kana far away from two deviation, shi ma losing momentum ne. Kana ƙasa, kana ranging a two deviation, sai ka ga ya fara yin far, yana barin two deviation, kamar nan gurin. Ka gani, market ne yana ƙasa, yana ƙasa, yana, sai ka ga ya fara far away daga two deviation. So shi ma losing momentum ne, probability market zai juya kenan. Yawwa, so shi ma za mu zo mu yi shi in details insha Allahu a nan gaba a cikin karatuttukan mu, a hankali a hankali dai. Yawwa, so idan kana far away from two deviation, ka gane me? Ka gane cewar babu sauran ka ce me? Ka ce buy in a uptrend ne, in kuma a downtrend ne ba sell. Ka ga nan kana jikin two deviation, sai me? Far away from two deviation. Ka gani? Ka ga nan duk kana far away, so kar kai buy a nan. Yawwa, kada ka sake kai buy. Ka gani? So ko da yaushe a irin abubuwan da za mu riƙi lura da su kenan ko da yaushe in mun zo trading. Yawwa, in dai za mu rinƙi lura sosai. Ka gani nan gurin? Ka ga nan? Ka duba trend ɗinka, ka gani? Ka gani? Amma me? Far away from two deviation, far ka yi, price ya yi far, amma nan yana jikin two deviation, kana strong downtrend. Amma daga lokacin ya fara barin two deviation, market losing momentum, akwai probability market zai juya. Yawwa, akwai probability market me zai juya. Ka gani? Ka ga market, ka gani? Market ya yi sama daga nan. Yawwa, so ka gani, sai market ya juya ya yi sama a nan. Ka ga? So ko da yaushe a rinƙi kula, irin waɗannan setups ɗin suna da daɗin trading. Amma me? In ka yi taka tsantsan, sai ka ga tunda mu ba wai trading muke zama mu daɗe muna ta yi ba, so za ka ga wallahi ba za ka rinƙi rasa opportunity ba insha Allahu. Za ka rinƙi yin trading ɗinka a hankalinka kwance. Yanzu ka ga nan gurin, ka ga nan, idan ka duba ba ka da wani zone, takamaiman engulfing zone a nan. So ka ga wani pullback daga 20 MA, ka gani, sai da ya dangana da two deviation sannan sellers suka shiga, saboda nan ba zone ba ne. Da a ce nan kana da engulfing zone a nan, kana da engulfing zone a nan, to tun a nan gurin, saboda me? Baka da strong trend. Ka duba DNA cross, DNA cross, ka gani? So me? Market zai iya juya maka at any time. Yanzu baka gani ba, nan gurin zone ne, gashi, gashi nan, ka gani, engulfing zone. Market da ya zo me? Sai reverse, sai reverse. Ana ba a ganin cursor ko ba a ganin? Ba a gani. Ok, ba a ganin abu nan ɗin, ba a ganin cursor na? Ok, to masha Allah. So ko da yaushe abin da zaka rinƙi la'akari da shi kenan, insha Allahu za ka ga kana samun riba fiye da yadda kake tunani. Ita kasuwa is very simple, amma me is complicated. Complication ɗinta shine rashin haƙuri da rashin tsayawa mutum ya natsu ya ga wane setup ya kamata ya trading da shi. Yawwa, setup, samun setup shine most of the time yake da wahala. Amma yanzu tunda Allah ya taimake mu mun sauƙaƙa kanmu, kaga za mu rinƙi samun setup da wuri. Kaga kamar nan setup ne mai kyau, in ka zana shi nan gurin za ka ga, kaga market nan setup ne mai kyau. In ka ja layin ka, ka gani, ka gani? So ka ga yanzu za ka iya gane ka samu setup da wuri ba tare da ka tsaya kana ta ɓata lokacinka ba. Yawwa, sannan kuma in continuation trade za ka yi, da ka ga yayi approaching nan, ka san sai kai taka tsantsan. Yawwa, saboda me? Ka san market zai iya juyawa nan gurin, assuming nan ka biyo double bottom, duk da double bottom sometimes Za ka ga yana breaking kowane key level. So amma dai kaga kamar nan gurin, ka gani, ka gani, da ka zo nan gurin, sorry, da ka zo wannan zone ɗin, sai kai taka tsantsan. Ka gani, ya juya a wannan zone ɗin. Ka gani, market ya taɓa wannan zone ɗin ya juya, ya yi breaking wannan zone ɗin, ya je wannan zone ɗin ya juya. So ka gani, nan kuma ba zone ba ne, shi yasa ka ga market kawai ya wuce shi. Yawwa. So ko da yaushe in dai za ka yi trading, za ka riƙi ƙoƙarin kula. So za ka ga wallahi ba za ka riƙi samun matsala ba. Dama matsalar mu da muke rashin mu tsaya mu natsu mu rinƙi gane cewar ina ne za mu sami entry point, ina ne ba za mu sami entry point ba. In dai har kana ƙoƙarin nema inda za ka samu ka shiga kasuwa, yawwa, ka shiga kasuwa, sannan baka ƙallafa wa kanka over trading ba, yawwa, don shi yake killing ɗin traders da yawa, over trading. In dai baka kallafa wa kanka yawan yin trading ba, to za ka ga kana samun riba a wannan kasuwa, especially idan kai price action trader ne. Saboda me? Da wuri za ka riƙe samun opportunity ka kana trading ɗinka, ba wai kana tsayawa kana wani ɓata wa kanka lokaci ka wuni a kan kasuwa ba. A'a, me kake buƙata? ‘Yar ribar da za ka samu ka fice kawai. Eh, ka ga nan, ka ga pullback, very nice pullback, gashi nan in form of engulfing. In ka duba distance na EMA ɗinka, ka gani, ka gani, ka gani, tsakanin 200 da 100 da 50 da 20, far away, far away. Yawwa, za ga far away. So ka gani, sannan me? Gashi in form of engulfing, gashi na nuna maka. Ka san me? In ka samu pullback da engulfing is the most strongest pullback. Yawwa, in dai ka same shi da engulfing, ka samu mai kyau, engulfing mai kyau fa. Yawwa, za mu zo mu yi strong engulfing da weak. Ka san engulfing ɗin kansa akwai strong one, akwai strong one. Yawwa, in ka samu strong engulfing, ka gani, gashi na nuna maka, yi maka indicating engulfing, bear engulfing, strong one. Ka gani, ka ga pullback. Baka da key level, baka da zone kwata-kwata, baka da key level, no price action kwata-kwata, baka da price action a nan. Ka gani yanda market yake ta tafiya, ka gani? So very nice. Shi wannan shine pullback ɗin. So kaga in kai forex trader ne, ka gani, da a ce kana da zone, so kaga za ka yi taka tsantsan, market zai iya juyawa. So baka da wani zone, so kaga za ka yi trading ɗinka hankalinka kwance. As a forex trader, in kai trading ɗaya sai ka tashi. Yawwa, sai ka tashi, ‘yar ribar da ka samu sai ka gode wa Allah ka tashi. Amma ka zauna a kasuwa shine idan ka samu riba sai ka ga ta zo ta cinye. Yawwa, amma in dai har za ka rinƙa yin haƙuri, ka ɗan samu kaɗan, in ƙaramin account ne da kai, $10, $20, ka tashi. Amma in ka ce za ka zauna kai ta trading, ka ga nan, ka ga pullback mai kyau a nan. Shi ma in form of strong engulfing, ka gani, gashi nan ya maka, gashi nan bear engulfing, very strong one. Ka gani, baka da wani engulfing zone a nan, baka da engulfing zone a nan. So ka ga nan kana da trading mai kyau, ka gani, ka gani, kana da pullback trade. So kaga idan kai forex trader ne, sai ka bari in ka samu wannan pullback ɗin, in kai trading ɗin ka shiga a nan, ka ga hammer, ka san continuation ce, sai ka shiga nan, ka gani. So a nan ma za ka iya fita one one hour, za ka samu ribar da kake so. Kai kuma mai binary option, in ka shiga one, za ka shiga biyu. After wannan pullback ɗin, engulfing ɗin nan, sai ka shiga buy a nan. After hammer sai ka sake shiga buy, sai ka haƙura da wannan spinning top ɗin. Kaga shi ma ka samu trading biyu mai kyau, ka gani. So duka abubuwan duk the same thing ne, duk abu ɗaya ne. In ka yi haƙuri, duk abu ɗaya ne. Kawai dai mai forex yana buƙatar haƙuri more than mai binary option. Mai forex zai ɗan daɗe, saboda me? Za ka yi amfani da higher time frame ne.
Kada ka je kana kar ka sake kai amfani da lower time frame. Lower time frame shine za ka ga mutane suna yawan blowing account ɗinsu ba su gane ba. Duk mai trading da lower time frame, mai ƙaramin account, da wuri yake blowing ɗinsa. Da wuri, saboda me? Da ka samu setup za ka ga har yayi expire. Bai yi wani tafiya ba sai ka ga yayi expire. Ka sami engulfing, yayi maka candle ɗaya kawai ya juya. Ka gani? Kuma a 5 minutes. A 5 minutes bai yaushe ka fara samun riba, musamman yanda broker, in baka samu broker mai kyau ba. Kun ga brokers, na gaya muku da yawa, za ku ji a bidiyo na ina faɗa, wallahi su suke koran mutane daga trading da yawa brokers. Da yawa mutane ba su sani ba kuma. Ba wai baka iya trading ba ne, ka iya trading ɗinka, amma wallahi baka samu broker ba ne. Wallahi brokers suna wahal da traders sosai fiye da yadda kuke tunani. Yawwa, wani ya ce screen ɗina yayi ƙasa, ban gane ba. Ba a gani? Screen yayi ƙasa. Ban gane yayi ƙasa ba. Ba a ganin screen ɗina? In ana ganin screen ɗina a rubuta, wani yana cewa wai screen ɗina yayi ƙasa. Akwai mai cewa screen yayi ƙasa. Yawwa, to ka ji normal ne. Normal yake so, ina jin daga kai ne, ka duba a jikin ko wayarka ko kwamfutar ka. Yawwa, ni ma dan nan normal nake gani. Yawwa, so da yawa abin da yake wahal da su, ina ba ku labari, brokers a trading, wallahi ba su sani ba. Yawwa, brokers suna wahal da traders sosai. Yawwa, za ka yi placing order, ka yi placing a nan gurin, ka yi placing buy a nan, ka yi sell a nan, sai ka ga me? Sai ta kai ka nan, sai ta dawo da kai nan gurin. Kaga sai market ya zo, ya zo, ya zo, ya zo, har sai ya zo nan. Sai candle ɗaya bai zo maka, candle ɗaya biyu bai zo maka ya fara shiga riba ba. To ka je ka sa 5 minutes, candle ɗaya har ya gama, ka sami engulfing, candle ɗaya har ya gama bai shiga riba ba. So ka ga ina riba? Ka gani? Ina riba? Duk mai son broker ya mun magana, zan turo masa wanda muke amfani da shi. Ga wannan KI Clothing yana cewa da wani broker ya kamata ya amfani. Ka yi magana ta lamba ta WhatsApp sai in tura ma. Da su muke amfani. So brokers ɗin su wallahi su suke wahal da mutane. Sai ka ɗauka baka iya trading ba fa. Sai ka ɗauka baka iya trading ba. Nan ku ka iya trading ɗinka, wallahi broker ne. Kaga yana ta wahalar da kai, kana ta samun loss baka sani ba. Saboda haka a gane cewar shi ma broker yana contributing wajen faɗuwa a trading. Yana contributing sosai, brokers suna contributing wallahi wajen faɗuwa a trading. Yawwa, sai ka shiga trading, ka ga mu broker mu, insha Allah in kai placing order a nan gurin. A nan to ta ɗan matsa ta maka haka, za ta fara baka riba. Kana placing ne, in dai ka yi daidai yana ɗan shifting za ka shiga riba. Amma wallahi wani broker za ka yi placing order a nan. Ka ce buy a nan kawai sai kai ka nan. Sai ya candle ɗaya ya gama sannan wai zai fara shiga maka riba. Ta ya za ka samu riba? Mai ƙaramin account. Ka gani? Ka yi placing order a nan, ka ce buy, ta yi tsalle ta je can. Sai ta tafiya, ta tafiya, ta tafiya. Sannan wai sai ya gota nan gurin sannan zai fara baka riba. Kuma riba za ka ga kaɗan zai fara baka. So amma mu ka ga kana placing order a nan insha Allahu. Kai akwai wanda ma in kai placing a nan ɗin in dai ya matsa a nan kamar Euro USD za ka ga zero zero ne, flat zero ne. A inda kai placing a gurin yana shifting zai fara baka riba. Ka gani? Yana shifting zai fara baka riba. So suna contributing gaskiya broker sosai, suna contributing wajen kada mutane a trading. Kai ta shan wahala ka ɗauka laifinka ne. Nan kuwa broker ne ke wahalar da kai baka sani. So wallahi sai a yi taka tsantsan in an zo yin trading. A rinƙi choosing good broker wanda zai rinƙi baka riba yadda ya kamata. In ba haka ba za ka yi ta shan wahala a trading. Ka daɗe kana Fama nan kuwa ba laifinka ba ne. Yawwa. So ka gani, ka ga pullback mai kyau, ka ga pullback mai kyau anan. Amma me? Ka ga zone, engulfing zone. Sai kai taka tsantsan, kar kai gaggawa. Ka gani? Sai ka gashi nan ya nuna maka engulfing zone anan. So ka san cewar market yana zuwa nan reverse zai. To ya za ka yi? Sai ka yi placing ɗin stop loss ɗinka a nan, a take profit ɗinka a nan below wannan one deviation ɗin. Daga nan gurin, after wannan pullback ɗin, in kai trade, in ka samu wannan candle ɗin da rabin wannan candle ɗin, ai ka samu ribar ka. Ka samu ribar ka tunda broker mu tana da kyau. Wata broker har wannan candle ɗin sai ya gama bai fara baka riba ba. Amma mu kaga tamu broker, in kai placing a nan, tun a nan ɗin zai fara baka riba. To ka ci sa'a wannan candle ɗin ya gama. Wannan candle ɗin ya je rabi as a forex trader. Kaga falillahi alhamdu, ka samu ribar ka, sai ka tashi. Amma me? In binary option ne, da ka placing order wannan candle ɗin, ka san nan me a zone kake, nan ma za ka iya tafiya da sellers. Saboda me? Two deviation ɗinka far away, far away ya yi flat. Duk da me? Kana strong uptrend, amma ka yi losing, ka samu losing momentum. Ga ainihin trend ɗin nan, ga trend ɗin nan. Nan dai pullback bai yi wani ƙarfi ba saboda flat ne kuma kana da zone a gurin. So ka gani? So ko da yaushe abin da za a riƙi a ƙoƙarin lura da shi kenan. In dai har kana lura da wannan, to wallahi za ka ga gaba ɗaya trading ɗinka ya canza. Za ka ga gaba ɗaya yanayin trading ɗinka ya canza, ka samu sauƙi, za ka ga kana samun riba a wannan kasuwa. Amma wallahi in dai baka taka tsantsan, sai ka je akwai wanda ya ce ya buɗe broker wajen 20, kowanne wahala yake bashi. Tunda na bashi broker, wannan broker na namu wanda muke amfani da shi, ya je verify, wallahi ya ce to shi ko iya wannan ma na bashi ya biya ni, wallahi alhamdulillah. Iya wannan broker ma a ce ban koya masa komai ba, shi yanzu ya san ma yana trading. So ka gani? So ko da yaushe mutum ya rinƙi kafin ka yi abu shine research yana da kyau. Yauwa, yana da kyau ka yi me? Ka yi bincike kafin ka shiga harka. Don me? Saboda ka avoiding irin waɗannan scammers ɗin, scammers ɗin brokers. Wani ma ka je ka samu riba ya tema yawo da hankali, ya ƙi turo ma da ribar ka. Duk da wannan wahalar da ya baka fa, ya zo kuma ka samu ribar ka yi withdrawing ta ƙi zuwa. So ka gani? So ko da yaushe abin da za a rinƙi la'akari da shi kenan. So ina ga ya kamata mu buɗe fagen tambaya idan da mai tambaya. Bari mu ga. Idan da mai tambaya sai ya yi. Idan muka yi tambaya sai mu ƙarƙare insha Allahu daidai gwargwado dai mun ɗan taɓa karatu. Masha Allah. So kaga kamar nan ma ga ka da pullback mai kyau. Kaga kana da distance. Ka gani? Amma nan pullback ne mai kyau in form of engulfing, amma nan engulfing ɗin weak engulfing ne. Weak engulfing ne. Amma me? Yayi retracement sai maka hammer. Ka san me? Market zai ƙasa. Market zai ƙasa, amma nan kana da zone, kula da kyau. Ka gani? Kana da zone. Me ya kamata ka yi? Ka sa take profit ɗinka a nan. Kar ka sake ka sa, kar ka sake reaching wannan. Yana yin reaching nan, in kai wasa za ka koma loss, ka gani. Ko ka sami 'yar riba ma ta zuƙe. Ka gani? Ya dawo. So shine sakamakon wannan zone ɗin. Shine turo market ɗin ya dawo. Ka ga in ka ce to ya dawo za ka jira riba, ya kuma tafiya riba, immediately ma ya dawo ya tafi loss. Ka gani? So kawai ka sa take profit ɗinka a nan. Market yana zuwa ya baka profit ɗinka ya fita. A daina zama greedy a wannan kasuwa. Greediness shi ma yana cinye wa mutum account. Ko ya ka samu riba ka haƙura. Ko ya ka samu riba ka haƙura, ka gode wa Allah. Yauwa. Sai ka ga ka yi surviving. Duk da haka muka yi surviving. Kuna ganin duk iya trading ɗina, sai in ɗan yi wani zubin, sai in ɗan yi kaɗan, $20 sai in haƙura.
Na san dai ƙari ce ai. A wannan situation ɗin $20 ba ƙaramin kuɗi ba ce. Me za ka je ka yi a baka $20 a rana ɗaya? Ana maka zancen wajen dubu nawa, wajen 30,000 fa ake maka zance, ko 28,000, ko 27,000, a batta ma 25. So me za ka je ka yi yanzu yanzun nan a je a baka 25,000, gobe ma a baka 25,000, jibi ma a baka 25,000? Ka yi haƙuri ka rinƙi samun ɗan kaɗan kawai. Kaɗan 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 kana haɗawa, sai ka ga nan da nan ba ƙaramin kuɗi za ka haɗa ba. Amma ka ce ka tsaya ka yi da yawa, garin yin da yawan gaba ɗaya account ɗin sai ya tafi. Gaba ɗaya wallahi sai kai blowing ɗin account ɗinka duka. Da ribar da ka samu da investment ɗin duk sai su tafi. Saboda kasuwa tana da psychology, kullum ina gaya muku, especially ɗalibai sun sani muna yin psychology class. Kasuwa tana da high psychology. Yawwa, an riga an gina ta ne da psychology da greediness. In ba mutum mai mugun iya daurewa ba, ba iya control ɗin zuciyarsa, yana ganin kawai kuɗi ne zai ɗiba ya tafi. Sai ka je kai ta yi, kai ta yi. Ka gani? Amma idan ka ɗan da zuciyarka, in dai har ka gane cewar in dai kana iya withdrawal, in dai kana iya withdrawal, kana ɗan withdrawing ɗin ribarka, wallahi za ka ji daɗin kuɗin nan. Za ka ji daɗin kasuwa. Za ka ji daɗin kasuwa. Amma in ba ka withdraw, ka zauna kai ta trading, za ka yi ta blowing ɗin account ɗinka. Amma me daga lokacin da a ce ko $20 kake withdraw, to za ka ji ka rage wa kanka greediness saboda daɗin withdraw ɗin da ka ɗan yi, ka ɗan ji daɗin kai enjoying ɗin kuɗin. Kai enjoying ɗin kuɗin. So koya aka samu a rinƙi withdraw, at least a rinƙi this enjoying na kuɗin. So kan mutum ya zauna ya ta trading ba shi da wani amfani. Kai trading ɗin kaɗan kaɗan, ka tafi wata harkar. Ka huta wa kanka, ka rage wa kanka pressure, ka rage cin data, ka rage wahala. Kuma maybe ka je wata harka kuma ka kuma samun wani kuɗin a can. Nan ka yi trading ɗinka ka gama, ka je can Allah ya taimake ka kuma samun wasu kuɗin a wani gurin. Kaga sai ka haɗa. Amma ka zauna a kasuwa kai ta ɓata lokacinka tun safe har yamma. Wani ya ƙi yin bacci da daddare ma, ya tashi wai yana ta duba kasuwa. Shi price action, in dai ka iya price action, ina za ka je da daddare kana hana kan idonka bacci, wai kana neman setup? Ai ba ka da wannan lokacin. Baccinka za ka yi da minshari, da safe kuma ka tashi ka samu setup ɗinka, kai trading ɗinka, ka tafi harkarka. Ka gani? So insha Allah za mu buɗe fagen tambaya. Idan da mai tambaya sai ya rubuta insha Allahu, sai mu ɗan karanta mu ƙarƙare. Wannan ya ce don Allah KI bro, ok, wannan na ma amsa mai tambayarsa. Ya ce don Allah oga, wane broker ya dace mu yi amfani da shi? Eh, ka yi min magana, akwai brokers da muke amfani da su, sai in tura maka ka gani. Gaskiya yau dai na yi missing. Ok, Sani to go, baka shigo da wuri ba. Eh, za a sa YouTube sai ka kalla insha Allah. Sai oga, yaushe za a fara ɗiban ɗalibai? Eh, nan da kaman sati 2 insha Allah. Eh, in kana da lamba ta sai ka yi magana shi ma, ko kuma ka ci gaba da bibiyar wannan TikTok account ɗin. Duk ran da za mu ɗiba za ka ji na faɗa. Sai ya ce mun, Jazim Habu ya ce muna godiya, masha Allah. Ya ce Allah ya ba mu ikon iyawa, to masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam Suleiman. Eh, Suleiman. So idan da mai tambaya sai ya rubuto, sai mu ɗan amsa mu tashi. Eh, inda mai tambaya rubuta, mu amsa tambaya mu tashi. Saboda dare ya ɗan fara yi. So inda mai tambaya rubuta. Yawwa, masha Allahu. Rabilu Ahmad ya ce malam Allah saka da alkhairi, muna godiya. To masha Allah. Na gode ni ma. Muktar Abdulkarim ya ce muna godiya malam, Allah ya biya. To masha Allah. So.
To idan da mai tambaya ya rubuta, in babu kuma mu tashi. Bashir ce, "Malam, muna fatan muna mu ma Allah ya kawo mu lokacin da za mu fara." To masha Allah, Allah ya kawo lokaci. Eh, ai ba wani wahala. Determination ne, dai kana da shi za ka iya, ba wani wahala ba ne. Ga ɗalibai nan da yawa wanda suke da determination duk sun iya, muna tare da su. Allah ya biya da gidan aljanna. To masha Allah, Rabilu. So idan da mai tambaya ya rubuta. Wani ce, "Ban jima da zuwa ba oga, please ya zan yi na sami bidiyon?" Ka je YouTube channel ɗinmu mai suna Price Action Real Traders. Za ka sami duk sati, suna nan ma da yawa a ciki. Eh, wannan account ɗin za ka ga in ka je profile ɗinsa na sa YouTube channel, kana danna kan YouTube icon zai kai ka channel ɗin. Sai kai subscribing, za ka ga duk videos ɗin. Amma ta Turanci ce, kaga ga videos ɗin Turanci, akwai Hausa playlist a nan duk za ka ga waɗannan. Sai Mahadi Ashiru ya ce, ok Mahadi, "Ni dai na gane sosai malam, Allah ya saka da." To masha Allah, ai kai dama ɗalibi ne, muna tare. Eh. So ina ga dai ba mai tambaya. Yau alhamdulillah ina ga duk an fahimci karatu yadda ya kamata. Eh, na ga ba a yi tambaya ko ɗaya ba, to masha Allah. So ina ga dai yau alhamdulillah an fahimta yadda ya kamata, haka muke so. Sai IB Khalil ya ce ni dai na okay. Ya ce, "Assalamu alaikum malam, barka da dare. Malam, ka ce mutum zai iya yin analysis a IQ taya? Sorry malam." Eh, za ka iya analysis a IQ Option? Yi mana sosai kuwa, za ka iya analysis a IQ ka je ka yi trading kuma a Meta4 mana sosai kuwa. Za ka iya. Za ka iya. Ai IQ suna yin forex su ma. Kawai dai suna da higher spread ne. So shi yasa kawai muke yin, ba ma yin forex a su, muke yi a IC Market. Yawwa, amma za ka iya buɗe kandalan su saboda kandalan su ya fi zama stable, ya fi nuna komai da komai yadda ya kamata. Platform ɗinsu yana da kyau sosai. Idan one hour trading kake yi, one hour time frame kake, sai ka mai da shi one hour time frame a can. In ka buɗe Euro USD ka gama analysis ɗinka, sai ka tafi can Meta4 ɗinka ka buɗe Euro USD ka shiga kasuwa, shikenan. Simple. Saboda mai IQ ɗin ya fi daɗin analysis shine. Eh, IQ ya fi daɗin analysis, so za ka iya yin analysis a IQ sai ka je Meta4 kai trading ɗinka. Eh, shi yasa za ka ga wasu sun sa screen da yawa, ba wai yana nufin a gabansu sun sa screen da yawa. So wasu suna sa time frame, different time frame suke sawa. Wannan su bar shi a one hour, wannan 4 hours, wannan ba sai sun ta switching ba. Ko kuma wannan za su je wani ya je Trading View, wani ya je IQ Option, wani ya je Meta4. Duka chart ɗaya ake dubawa, a rinƙi comparing, ana analysis, wanda ya fi sauƙi a yi analysis da shi, wanda kuma ake so a yi trading da shi sai a shiga. Shine. Sai Muktar Abdulkarim ya ce, "Gaskiya an gane malam, Allah ya saka da alkhairi." To masha Allah, masha Allah. So ina ga dai za mu ƙarƙare insha Allahu sai ranan Juma'a. Thanks malam, Allah ya ƙara sutura. To masha Allah. Sai ranar Juma'a. Wanda ba ɗalibai ba sai ranar Juma'a, ko kuma ɗalibai sai gobe. Gobe insha Allahu muna da karatu da 'yan basic da 'yan mentorship. 'Yan mentorship muna da karatunmu yadda muka saba na yamma. 'Yan basic muna da karatunmu yadda muka saba na dare. Insha Allahu. So ina ga za mu ƙarƙare insha Allah. So a nan za mu tsaya. Za a sa bidiyon a YouTube channel bi iznillah. So na gode, sai da safe.